To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Baby na Star Queen na Basal, mama gida gida, mama lungu sako, mama haske maganin duhu, mama tauraruwa albarka, jakadiya alkhairi. Gashi yau ma na ƙara dawowa, duk da dai yau daga jihar Borno, daga Maiduguri nake. Kisa in Maiduguri suna ta cewa bana biyu, wato daga Maiduguri, daga Yobe, daga nan su Gashuwa da su Damaturu dai, Yoban dai ita ce dai Damaturin dai. A haka dai daga nan dai na gangaro dai na dawo jihar Kano, kuma za mu ci gaba da tattauna tare da bazawara mai tuwo, bazawara mai ƙalubale hawa kan hawa. Kuma masu sauraro, kamar yadda kuka sani, a karo na 11 kenan inda za mu ɗora. Mun tsaya ne a inda muka ji ta je ta samu mahaifiyarta da zumma za su dawo su zo su ba da haƙuri. Bayan sun da sun zo gidan can 'yan uwarsu, sai take gaya wa mahaifiyar cewa da wannan abin gara ta haƙura ta me da ke ko gidan mijinki. To me ya ci gaba da faruwa?
Abin da ya ci gaba da faruwa, sai ta nuna mata ita inda a san samun ta ne bata so ta mai da ni ba, amma sakamakon ba ta da ita ma ba mai ƙarfi ba ce, ba ta da ƙarfin da za ta kama min haya ko ta ce za ta yi min wani dai taimako dai da ya kamaci mahaifiya dai ta yi wa 'yarta dai. Ita ma dai ba ta da ƙarfi gaskiya. To sai kawai ta yarda da wannan shawarar. Take aka kira shi a waya, shi dama ai ba shi ya sake ni ba, kotu na kai shi, kaza kaza. Kuma kin ga dama a kotu kin ga dai aure dai ya riga ya mutu. Tam kuma tun a lokacin an tabbatar min da idda ta fara tun daga wannan lokacin. Tam sai muka koma ke nuna mata ai shi yanzu har gawayi ma zai siya da waye da waye, ta dai babba shi dai baki, ita dai a zimmata da niyyar in zauna in kula da 'ya'yana. To da na zauna, Anta Asma'u, abubuwa suka fara wannan, sai kuma shi ai a tunaninsa ai zaman aure zami.
Ok, ita kuma lallaba shi ta yi?
Eh, ai ita nan
amma bata gaya masa cewa ba zaman aure za ku yi ba.
Eh, ai ita da zimmar Ita da zimmar in kula da 'ya'yana.
zaman yara.
To shi kuma sai dinga bujurowa.
Amma sai a masa bayani.
Sai dinga bujurowa da irin wa'annan abubuwan.
Salon aiki.
Ai shi kina ji sai nuna musu yayi ai tunda ba shi ya saki ba, saki bai yiwu ba. To ni kuma a zuciyata ai na riga na san ga yadda abu yake. Ana haka.
To kin je kin ba da kuɗin wancan kulki ne? Duk biki bayar ba lokacin.
Wallahi ban kai ba. Anta Asma'u, ban kai ba har har a wannan lokaci ma ni ban kai shi ba.
Na gane. A a a.
Sakamakon gaskiya ban sami yadda zan yi ba, kuma na koma har kotu na yi wa alƙali bayani.
Amma dai saki an yi.
Amma saki yana nan.
Na gane. To
Kamar tamkar yadda ake iya yin saki a yadda dai aka yi min bayani yadda ake iya yin aure, kamar a ce kina akwai wanda za a ce lakadin.
Kuma saki na nawa ne shi wannan ɗin?
Shi wannan sakin dama kin ga a baya yayi saki na uku ne.
Kam na ƙarshe ne.
Eh, na ƙarshe ne yayi saki. To kin ga wannan na ƙarshe ne, kin ga babu komai a cikinsa. To sai haka dai yake ta wannan Eh, sai na nuna masa ni fa sam babu wannan zance, Allah ya kiyashin da aikin da na sani.
Salon aiki ne. Zai yi ba.
Sai rana ɗaya kawai ya fito min da kaya na, ya min watsi da su waje, duk ya fito min da su waje. To sai ya fito da kayayyaki, sai ke cewa a yau lalle lalle sai na ban masa gida, tunda shi bai ga amfanin zaman da nake a gidansa ba. Shikenan ya je tarkato abokanansa. To abokanansa ma abin da ma duk ba su sani ba ranar, duk ba duk da na fayyace musu.
gaya
Na ce to gashi gashi, sai kowa sim sim sai jikinsa yayi sanyi. Suka ce to su gaskiya ba su da wani abu da za su iya yi akan wannan al'amarin. Ya fito min da kayana. To a lokacin da kin ga na tafi na ba 'ya'yan nan, kasancewa dama haka a cikin kalmomin sa yakan ce min shi fa tunda dai ya haifi 'ya mace, duk abin da nake ganin zan ina yi masa to 'yarsa za ta iya yi masa.
To.
'Yarsa za ta iya yi masa fiye ma da haka. Allah shi dai ya raya masa ita ta girma komai, shi a lokacin ma zai iya ma saki na ma in tafi, shi 'yarsa za ta yi masa komai na rayuwarsa. To a wannan tafiya da na sai ina ga sai da na dawo, bayan na da cikin su sai nake ganin abubuwa dai na ɗabi'un yarinyar sun canza haka. Wani sa'in yana tafe sai ta ga ta faɗa jikinsa tana yi masa irin haka abubuwa dai, yarinya karama har riga ya fara buɗe mata ido da abubuwa haka. To akwai ran da ni kuma abin da ya ɗaure min kai lokacin ya sa ni ranar da kamar in haɗi zuciya, sai kawai na ga sai ta taɓa masa jiki. To in ba sun saba da wannan abun ba, ta ya za a yi har ta aikata masa wannan abun? Sai na ga irin sai shi kuma irin sai kalle ni, sai irin na ga ya duburburce yana nuna irin kata, sai kawai ya kai mata mari ma yarinyar. Irin yana nuna min ya fita ya fitattake, irin yana nuna min cewa ai wannan abin da na gani fa ba fa haka abin yake ba. Ni kuma gaskiya a iya hasashe na tabbatarwa da kaina gaskiya abin haka yake.
To kin bincike yarinya daga baya?
Na bincike ta daga baya, har take nuna min cewar ai mahaifinta yana mata abubuwa kaza da kaza da kaza.
Yanzu ina mafita ba zai bani rayuwa Da yana yi, to akwai kaddara.
Ha, na rashin daɗi.
Na rashin daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ni gaskiya to ni kuma sakamakon hakan kin ga bani da inda zan zauna, Anta Asma'u. Babbar matsala ta kenan, ban da matsugunni. Dan akwai randa waɗanda irin nake raɓe raɓe dai a gidansa haka. Raɓa nan raɓa nan, yanzu haka rayuwar da na koma kenan. Rannan a tantagarya filin Allah, wallahi Anta Asma'u, haka na shimfiɗa hijabi na kwanta. Shi ma dai haka yaron sai na kira shi, sai nake ce masa kai kaza kaza, sai yake cewa ai abba mu yana mata kaza, yana mata kaza, yana mata kaza. Kin ga shi ma eh, kin ga shi ma kenan a gaban idansa shi ma akwai abubuwan da yake fuskanta.
Shi yaron ke faɗe? Kai.
To kuma kin ga shi ma za a koya masa saƙa kenan a mugun zare.
Inna lillahi wa inna.
To duk wannan ni abubuwan sai suka haɗu suka zame min cakwakiya. Shi ma gashi ya zo ya shigo da fitintunu, kayan abinci ya daina ma kawowa, tunda yaron ya zo yana zuwa islamiyya kafin in dawo, tunda in zai tafi harkokinsa babu inda zai ajiye shi. Dole sai ya saka shi a wannan islamiyya. To in zai tafi, kin ga in ya je cilla shi a islamiyya, shi kenan sai tafi sabgoginsa. Ya tafi sabgoginsa, sai kuma sanda ya wannan. In aka tashi shi dama daga islamiyya, can gidan kakarsa zai tafi.
Ci gaba.
To sakamakon dai haka in abubuwan su suka tashi, tunda kin ga in yana islamiyya ita kuma zai bata a can gidansu. To gidan nasu ma dai dai uwar ɗarinci. Tunda kin ga sauran gida ga almajirai, cikin gida ga wani dan uwansa, shi ma dai ba Allah ba ne a ransa, dan yar uwarsa ma shi ma yana mata irin wannan abubuwan.
Shi ba. Inna lillahi.
Dan ta kai ta kama in za ta fita, da ke bazawara ce, in za ta fita sai dai ta bawa uwarta ta ce ga ta.
Amana.
In ma bacci take sai ta ce ta kwanta a ɗakin babarta, amma in dai ta kwanta a nan gurin sai ta wannan ɗinta.
Kai.
To kin ga ai duk dai ba daɗi. To ya ci gaba dai da abubuwansa a lokacin, na rasa yadda zan yi da shi.
Lokacin baki fito daga gidan ba?
Ƙarshen lokacin ban sake fitowa daga gidan ba sai dai da ya kukur a'a ban wannan ba.
Da ya kore ki ɗan nan kin fito? Kamar masani? Kina dai gidan a zaune.
Ina gidan dai a zaune, sakamakon to ai to ina zani ina fita, ba ni da inda zan je. To ana dai hakan, ana ta hakan, sai tijara dai sai ya fito sai ya ɗauko taɓarya ya ce shi zai kwakwaɗe ni.
Taɓarya.
Eh, akwai ran da 11 dare haka ya koro ni da daddare, sai maƙociyarmu ta jikin gidanmu take cewa wayya akai haka kaza kaza, ta dai fito a daren take dai babbashi baki, take babbashi haƙuri, take cewa kai ya haƙuri kaza kaza, yanzu ta ba ina ɗan nata yake, sai ya ce yana cikin gida. To yanzu kai zaka iya kula da wannan ɗan ne da ta bari a cikin gida? Sai ya ce shi a'a. Ta ce to ka yi haƙuri ka batta ta ci gaba dai da kula da 'ya'yan nata, ka ci gaba dai da haƙurin hakan. To shi kuma duk dai akan wannan matsala dai da na gaya miki shi eh shi wannan eh shi akan wannan tsarin yake.
Shi baƙin cikin sa salon aiki shine dai ai duk wannan faɗan dai wannan ne. Da za ki haƙura wannan ki bi wancan tsarin da za a zauna.
Eh, komai ba komai ba ne. To ni dai na ga ba zan wannan ba. Ya ci gaba dai horon yunwa ke da ƙarshe ma har yaran nasa ma dai na ma ba su abinci. Ni zan yi buga buga ta, sai ya zamana dai na ɗan haɗa yaran haka unguwa, tunda lokacin kin ga na gaya miki bana aiki. Na ɗan gagganda yaran, eh, aikin koyarwar.
Aikin mama.
Sai na gagganda haka yaran unguwa nake ɗan musu wannan.
Kamar lesson kenan.
Eh, lesson haka. To abin dai da dai tun dai babu yaran, Allah dai zo ya sa abin albarka, sai yara suka haɓaka. To in gaya miki nan ma sai ya zo yake ƙorafi shi ana murɗe masa kan famfo, ana balle masa ƙofar banɗaki. Ke wani sa'in ma fa sai ki ga ya samu abu irin ƙarfe wayan nan mai ƙarfi ya murɗe ta a bakin banɗaki. In na ce wa yaro na kai ya garin ya aka haka, sai ce ai babansa ne ya je ya ce an daina shigan masa banɗaki. Kuma wallahi yaran ba wani shiga suke yi ba, ba ɓata masa suke ba. Wani sa'in a makwarara nake sa su su tsugunna su abin da za su yi, tunda ni a bakin famfo nake wanke wanke na, kin ga su can makwarara in ruwa ya taho dama ta can zai wannan. To duk in suka gama, in aka gama haka, tunda lokacin ya daɓe gidan tiles ne, sai in zazzaga haifo da kilin, sai in ƙara wanke gidan saboda dai haka zarni dai haka kai ya tashi. To shi duk abin fa bai masa ba, shi duk wani abu na kwanciyar hankali baya son su ne, sai na tashin hankali. Ya zo ya zamana ana haka ana haka ma, sai ya zo ina cikin yi, sai ya zo ya ta tijararsa, ya ta tijara. Shi fa ko ubansa ne ya zo, shi fa ba za a ci gaba da yi masa karatu a gida ba.
To.
Shi ne da me muka koma yi a ƙofar gida.
Ƙofar gida dai waje.
Cikin gida ya gagara, ƙofar gida. To su kuma iyayen yara kin ga ba kowa ba ne zai jura ganin ɗansa a bakin kwata. Dan za a koyar da ɗanka karatu a ce sai ya gama ebo cututtukan duniya sannan karatu zai shige shi.
Gaskiya. A ce sai a Ka.
Kin ga ai ba kowa ba gaskiya.
Sai aka riƙa fitar da su.
Yara dai suka dinga yoyewa da ɗaya da biyu da uku da huɗu. Yara dai ya zamana dai yanzu ma dai babu su, Anta Asma'u, zancen da nake miki kenan. A ƙarshen ƙarshe dai ya ci gaba da abubuwansa dai na tijara.
Ya yi ta min hayaniya haka, sai tattari mutane, ai ba ta sallah, ba ta wanka, ba ta wanki, ba ta kitso, ba ta miye.
To shi na rubuta tunda ba
To shi ke yan unguwa matan suna ɗaukar sama a mai hankali, suka fara mai da shi ma cin kai, saboda ai cin kai ne wannan.
Lallai kan cin
To cin kai, ba ta komai, ba ta kaza, ba ta kaza, ba ta kaza, daidai da sallah sai ya wannan na wanda shi sai gari ya gama geme geme, ya gama wayewarsa. Na ce miki fas wani sa'in fa sai ya ci ya hantse sannan zai tana ma bai sallah ba.
Sai tana ma bai sallah tukunna ai
Bai sallah ba. Kin san Allah an ta asma'u har da azumi, kin san girman Allah. Wani sa'in yana cikin shagonsa yana uzurinsa, kin san Allah, ba azahar, ba al'asar, ba magarba, ba isha'i.
Inna lillahi.
In yayi wannan din duniya ne ma zai sha ruwa, sai kiga yayi alwala magariba, to sai kiga yayi sallah. Amma sallah asuban nan sai safiya ta gama tangararau.
Ya ci ya ƙoshi.
Gari ya gama tangararau. To ke aka tobara ma irin tashi an ta Asma'u, billahi lazi da azumi iri iri yana jifa an yi kiran sallah sai ce shi a lokacin, kin ga lokacin muna tare da shi, sai bijiro da bukatarsa.
Salon aiki da.
Eh, na ce to ni ba da ni za a yi wannan jahilcin ba, ba da ni za a yi ba. In na ce kuma ba za a wannan ba, to ranar fa ba za fa ba ni da abin shan ruwa. Ba ni da abin shan ruwa ta Asma'u.
Aikin ki Abincin ki.
Eh. Iya biyayya ta, iya abincin da zan samu. To ni kuma kin ga ai ba a biyayya ga saban Allah ko?
Allah ba zai yi ba Gaskiya ba zai yi.
To shi kuma sai ce a lallai
Shi duk daren da aka sha ruwa har zuwa duk wannan.
Eh, duk wannan warkaja mun a'a, shi sai lokacin da as-salatu, saboda shi nashi shedan din a lokacin ke masa gangi aka shi, a lokacin zai bujuro da tasa wannan buƙatar. Ni kuma sai in ce a fafur. To akwai randa lokacin an fa kira as-salatan fa, ya fa gama fa sahur ma fa, har fa ya kuma fa bacci, kuma kawai sai ya farka, shi kaza kaza kaza. Nace a'a, nace babu wannan magana. Nace buɗe idan ka ga gari, nace gari ka kalli garin ka gani. To shi ina ruwan Shi menene da menene?
Tarau kenan.
Nace a'a a'a, nace babu wannan zance.
Kai.
Wallahi ranar in gaya miki, dama lokacin ana igo ba za a yi hakan yasa na surfa wake da niyya za a kai markaɗe, to ba a kai markaɗen ba, sai na baza shi da irin ya ƙara bushewa, ya ma fara ma bushewar, ai sai tubure. Da safen ba sai ya ɗauki waken ya jiƙa ba, kuma ga miki ba aka je ba a markaɗo shin ba, ya ba wannan wake a tsimbiri a cikin ruwa. Haka in gaya miki wannan amfanin da ba a yi da wannan wake ba kenan. Sai washe gari da ya sauko daga dokin naƙin da ya hau, shine wai sai lallai lallai kuma akai wannan wake markaɗe. Nace ba da ni za a yi wannan sabga ba, kai dai da kaga ka iya cin tsimbararren wake da ya kwana ya wuni ya hantsi a cikin ruwa, ka kai abin ka markaɗo. Ya kwaje ya markaɗo da aka yi wannan alalar, ana kina ɗaga waken makin san tsami yake. Ni na ma ga ƙoƙarin ma mai markaɗin da ta markaɗa wannan waken.
Wake. Kuma ya ci?
Haka ya ci abin san ya kwana yana gudawa.
Inna lillahi.
Ya kwana yana guda. Dama ni nace ba zan wannan ba, to na je na karɓo bashi na taliya ta leda ɗaya, na ɗebi iya adadin wanda zan dafa na ci da ni da yara. Lokacin da ɗan tsatsakura musu, tunda lokacin na dama kunu, na sha kunu na ɗora da wannan taliya. To ni dama kuma wannan idan za a sha ruwa ni ban cika damuwa da wai wani wannan ba. In za a yi sahur kai, ban cika damuwa da su wai na cika ciki na wai da abinci ba. In na sha kunun nan, to ni kawai ya wadatar da ni.
Shi ke.
To a lokacin sai ya rasa ma da abin da zai yi sahur a daren nan, sai da ya fita neman biredi bai samu ba. Azumin da bai ba kenan. Kuma fa shi wadan an bi shi azumi.
Bai ba?
Eh, azumin da bai ba shi.
Yaƙin azumin?
To bai yi sahur ba. Shi yana ganin a in bai sahur ba ba zai iya azumi ba, tunda garuja ne shi.
Ga
To garuja mana. In bai ci ba ba zai wallahi azumin da bai ba kenan.
Allah bai azumin nan ba. Ya ci abincinsa da rana da komai da komai?
Ya gaggantsara abin da zai gantsara.
To yana rama?
Leman sai je siyo da biredi ya gaggantsare abinsa.
La ilaha illallah.
Ramawan me? Taɓɗijan ai kuma sun bi shanun sarki.
Allah.
Taɓɗijan. Amma wai har a haka yake cewa wai bana azumi, bana menene, bana menene. Haka yake gaya wa 'yan unguwa, bana azumi, bana sallah, bana waye, bana wanka, bana wanki. To da ke dai kowa ya riga ya san halinsa ma dai, duk irin dai ba a ɗaukar maganganunsa da muhimmanci. Duk an mai da shi irin shashasha bi ta can cin kai da abu ya haɗa suke, ko ƙanƙanin yaro ne. Yanzu akwai ran da makociyata, kin ga shara ce yake ɗibuwa sai zuba mata a ƙofar gida, wai shi na cikon hanya. Kin taɓa ganin an yi cikon hanya da ƙazanta?
Ba zai yiwu ba.
Su famfas su ƙazanta a je a cusa mata su a ƙofar gida. Duk wanda ya zo ya gani ai ta zai ita ce ta zuba.
Eh.
Sai take ce min, dan Allah wance ki wa bani magana, ba na jin daɗin sharan nan da yake zuba min, kin gani muna gaisa mutunci da ke. Sai na ce ba komai, insha Allahu zan masa magana. Da ya shigo bata sigar lumana, bayan na masa sanin da zuwa mun gaggaisa, sai nake cewa dan Allah dan Annabi kare da zuba baiwa Allah nan shara a ƙofar gida, kaga babu daɗi, ko kai aka zuba ba za ka ji daɗi ba. Fu ya riƙa san wanda aka zazzaga wa wuta a jikinsa, ya fara kakarwa, ya fara gangi, shi ga dan tauri in gaya miki. Sai ta yi au, ni mace ta ba wa sako.
Dan kaza kazan mace ni bata ba, ni mace bata ba da sako a bani. Fu sai ya waje ya je ya bubbuga masa gida, mijinta ya fito ya ce ya akai ni matar ka za ta dinga ba da sako a bani? Ka gaya mata to ni ba sa'anta ba ne, in ta gama da kai ni bata gama da ni ba. Ya dinga masa tijara.
To yake ma gaya mijin.
Eh, sai ta yi Allah dai ya baka haƙuri, Allah dai ya huce zuciyarka, Allah ya baka haƙuri. Duk dai wai dan dai a zauna lafiya. Ai in ga miki duk wannan bai masa bai ƙara zuba mata shara da ta fishi da ke ita ma gogaggiya ce a rashin mutunci.
Mm.
Ta sa aka ɗebo, ba ma a ƙasa inda ya zuba ba, a kan tudu aka zubo masa shi. Kin ga ai inda daɗi shi ba sai ɗanɗana ya ji.
Mm.
Ai in ga miki ha ba yana gani almajirin ya zuba kenan ya juya sai ya gano sa, sai ya bi shi ya hau kan tudun har ya sa kafarsa ta cikin gida. Ta ce kai me hakan? Sai caye wani ne ya biyo ni. Sai ta leko ta ce a'a ya aka yi ke dan kaza kazan ki ne zaki sa a zo a zuba shara a ƙofar gida? Ta ce kai ma dan kaza kazan ka ne zaka shigo wa sauran gida? Ta ce an zuba maka sharar waye kai?
Aka fara rigima.
In gaya miki sai caye ni ke gaya wa haka na fi ki hauka. Ta ce zan nuna maka ni ko ni ce cikakkiyar mahaukaciya. Ta kuje ta ringa katuwa ta ɓarya ta taraka shi da gudu, yana gudu tana gudu, yana gudu tana gudu kamar a fim.
Da ta ƙarya.
Sai da suka kai wani guri sannan in gaya miki ya ratattaka da gudu sai tafi gidan mai unguwa jera kito mai unguwa shi gashi gashi gashi.
Inna lillahi. Ƙarshen unguwa.
Da aka zo aka mai da zance mai unguwa da ya gano shine dai ba shi da gaskiya a wannan lamarin. Aka dai raba tsakaninsu dai aka yi musu sulhu dai aka wannan.
Mm.
To haka dai suka daina dai shiri da ita da gaskiya.
Mm.
To kin ga kuma sakamakon nan da wannan tijara tasa da take karewa, sai daga baya kawai in ga miki rana ɗaya nan ma ya watso kaya shi fa wallahi ya rana sai na ban masa gidansa.
Ya ce. Mm.
To kawai ranar ni ma abin nashi ya riga ya ishe ni. Shi fa a lallai wai shi nan zaman aure miki in ya zo ya sarar bana nan na tafi uzuri na a'a shi lallai lallai iskancin banza iskancin hofi, shi sai in dinga fita san raina, shi sai in dinga waye yana da nuna duniya kamar muna wannan, ni kuma na riga na san bana tare da shi.
Mm. Eh, kin san ba aure kuke ba amma ya ta faɗan wani.
Sai ya dinga cewa to ai shi wannan kuɗi da aka ce in bashi ai ban bashi ba.
Biki bayar ba. Da haka shi yana nan da aurensa.
Ranar kawai sai na tattara kayana kawai na fito da su ƙofar gida. Na je na samu wata makociyata a baya na ce duk zan ka kayana ajiya na kakkai. Gaya miki na kwashe kayana komai da komai daga cikin gidan. To shine fa nan ma yake ta bibbi. Eh, duk inda dai ya san zan je in tsugunna sai ya kira mijin mace ko baya gari.
Mm.
Eh ai wance in dai wance ce tana tare da matarka to billahi lazi ko sai ta kashe maka aure. Irin dai ya dinga dai babbata ni dai a unguwa.
Mm. Yadda za ka rasa gurin zama.
Eh to ita wannan ƙawatawa kawai sai na ga tana caccanza min da a nan na fara kwana tana caccanza min. Rana ɗaya ma da na koma rana ko magana ma bata haɗa da ita ba, na ga ta yi cikun cikun ta cikule.
Sarki. Kai.
Na ce kai inna lillahi wa inna, na ce kai me ya zafi? Na ce muna zaman zaman lafiya. Na ce me ya zafi? Na ce sai in tattara in ban mata gidanta ko titi ne gara in tafi in dinga kwana. To bayan na ban nan sai nan ma wata makociyar mu to sai ta ban min ita ma kayana a tsakar gida. Tana da extra ɗakin da ta saka min sai na ga bata saka min ba. Ga hadiri ruwan saman nan da ake fama da shi yana nema ya sauka akan kaya.
Kuma kai a tsakar gida.
Eh bata ce katifa ki dan makalata a guri kaza ba, da gumi ma ta yi gumin katifa ma babu ita. Anta Asma'u babu katifar da gumin ta yi gumu.
Mm. Kika siyar.
Eh to ba ni da abin da zan ci sai dai in ta ragaita in yi nan in yi can. To waye mutum ga ba koyarwa, ga waɗanda nake dan tattali yan wannan su ma sun kubuce min, ga dangi sun juya min baya.
Ga ba makaranta ba koyarwa. Ga dangi su ma sun ƙi.
Duk shine in ga miki abin duniya ya fi haɗe min. Gashi yana bi na yana babbata ni. To kin ga ita wannan ta ki bani wannan, sai na samu wani gidan nace dan Allah zan ka kaya na. Take cewa dan dai ajiya kaya lokaci yaushe zaki zo ki ɗauki kayan ki? Sai nace mata ta yi haƙuri da in dai na samu gurin zama sai in zo in ɗiba. To na kai kayan ita wannan sai na baro gidanta. Kin ga tana ta cukule min tana babbata min rai.
Mm.
Ni bata fito ta ce min gashi gashi ba, kawai tana ta babbata rai a fuskarta.
Kuma biki tambaye ta ba?
Ni kuma gaskiya ban tambaye ta ba.
Mm.
Ai ita kamata ta yi min zancen ba wai ni kamata in tambaye ta ba.
Mm.
Sai na ga dai babu wannan. Yanzu in gaya miki in taƙaice miki dai zance Anta Asma'u.
Mm.
Ba ni da inda nake zaune, ba ni da inda nake zaune, sai dai in tara gaita ta akan layi suna gurin sa.
Su ina yara? Mm.
Kuma Anta Asma'u rufe su yake a cikin gida. Dan ran nan har kasuwa ya tafi, sai wata makociya ce ta ga ƴar ƙaramar lokacin da ya buɗe ƙofar gidan, sai ƴar ƙaramar ta samu ta kubuto ta taho gurina tana ta kuka. Ita kuma ta zo gurina sai ta ta kuka, sai ta dinga nuna ma akwai abin da ke damunta. To ni kuma ba ni da damar da zan share mata wannan damuwar tata, tunda ni ma ni na riga na san abin da yake damunta.
Ita yarinyar.
Wannan abubuwan da mahaifinta yake nuna mata shine abin da yake damunta, da kuma wannan duka.
Mm.
Wallahi Anta Asma'u akwai dukan da ya mata nan fata bayanta.
Inna lillahi.
Yadda ka san irin ki sa wuƙa ki yaki ce naman guri, haka yayi mata wannan duka. Yar karamar yarinya ce shekara ta 4, haka yayi mata wannan duka. Shi ma wani Duka ne masa a hannu sai da ɗan yatsan gurin ya kusa zabtarewa.
Inna lillahi.
Na rantse da Allah haka ke musu wannan izayar, ya rufe su a gida ya tafi ya bar su ya gaje gama zamanin sa, sannan ya dawo ya buɗe su. Ga yunwa, ga komai, Ga ba makaranta.
Ga ba makaranta. Ga wacce mummunar ɗabi'a.
To ga wacce fa mummunar ɗabi'a.
Ke kuma ba yanzu a ina kike ke?
Ni yanzu babu inda nake, Anta Asma'u. Daren nan ma da abin ya ishe ni, wallahi kan titi na tafi kamar in tsaya ni mota kawai ta take ni in huta. Na rantse da girman Allah, Anta Asma'u.
Ba koyarwa kuma ba sana'a.
Ba koyarwa, babu komai da kika sani, ba hayar, ba waye ɗin, babu takamaimai gurin zama. Na rantse da girman Allah, Anta Asma'u.
Wannan dai shine labarin naki kenan.
A taƙaice.
Allah ka samu dace. Masu sauraro, mun kawo ƙarshen labarin Bazawara Mai Tutu, ga kuma irin yadda labarin nata ya kasance. Sai mu ci Ubangiji Allah ya kawo mafita, Allah kuma ya ba da yadda za a yi, Allah ya rufa asiri, Allah ya sa mu dace. Sai mu tara a shiri na gaba. Ki haƙuri, ki daina kuka, ya haƙuri. Wataran sai labari. Masu sauraro, mu huta lafiya.